Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuna lafiya?
Lafiya lau malam, barka da aiki.
Madalla, kuna lafiya, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na'am, madalla. Me tambayar?
Mama Aliyu ce daga Najeriya.
Na'am, Mama Aliyu, muna miki barka da warhaka.
Eh malam, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam, ina tambaya ne.
Na'am, me tambayar?
Menene maganin in mutum na sallah ko da yaushe na kasance ina shagala ne, sai in ce wagga na yi raka'a biyu ko kuma raka'a uku, sai in ga kamar cewa sallah ta bata cika ba, na cika yawan haka nan cikin sallah. Me maganin wannan?
Tayyib, zaki ji bayani insha Allah. Na'am, Mama Aliyu tana tambaya akan shakka cikin sallah wadda ke yawan damunta in ta shiga sallah, shaidan yakan zo, misali ta ce ko raka'a nawa ta yi. To la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akan wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin falalan kiran sallah, cewa idan aka kira an shiga kiran sallah, shaidan yakan juya ya yi nesa yana fitar da iska saboda kar ya ji kiran sallah. Da an idar da kiran sallah zai dawo, in an shiga ta da iƙama haka zai tafi yana fitar da iska. In an kammala kiran wato ta da sallah an shiga sallah sai ya dawo, sai ya shiga tsakanin mutum da sallarsa, sai ya yi ta tuna abin da da baya tunawa har ya manta raka'a nawa ya yi. To idan haka ya samu mutum, in ya yi sallama sai ya yi sujada bayan sallama, da wannan sujada ɗin zai zama abin da ya tauye na sallansa zai cika masa shi. Idan kuma sallar ta cika, to ya zamana wato kaskanci ne ga shaiɗan. Wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana sallah ya samu kokonton cewa shin uku ne ko ɗaya ne, biyu ne ko ɗaya ne, uku ne ko biyu ne, huɗu ne ko uku, to ya gina akan yaƙini, ya gina akan abin da ya fi nutsuwa da shi a ciki. Misali, akwai wanda suke tafiya cewa yaƙini shine wadda yake kaɗan. Idan yana shakkan cewa uku ne ko biyu ne, to ya gina cewa biyu ne sai ya ƙarasa sallarsa abin da ya rage. In ya zo kafin ya yi sallama sai ya yi sujada, wato ƙabli kenan, a wanda wannan shine zai magance ko ya zama masa ciko ga sallarsa, ko kuma ya zama na wato kaskanci ne ga shaidan wa'annan sujada guda biyu da ya yi. Wanda Imam Al-Hafiz Ibn Hajar yake ƙoƙarin jam'i tsakanin wa'annan riwaya guda biyu na hadisin Abi Huraira da hadisin Abi Sa'id, cewa idan shakkan da mutum ya samu bayan kammala ya zo kammala sallarsa ne cikin tahiya na ƙarshe yake wannan kokonto ɗin, shine zai yi abin da ya zo a hadisin Abi Huraira cewa bayan sallama ya yi sujada. In kuma a cikin sallah ne shakka ta same shi, kokontocin uku ne, biyu ne, ɗaya ne, to a nan sai ya gina akan yaƙini. Kenan a cikin sallah ne hakan ya faru da shi, sai ya gina akan abin da ya tabbatar. In ya idar kafin ya yi sallama sai ya yi sujada, wato ƙabli kenan. Wanda la shakka a kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira cewa shaiɗan da'iman yana matuƙar ƙoƙari da kuma ganin cewa ya shigar wa mutum shakka a lokacin da yake cikin sallarsa, wanda akwai shaiɗan na musamman wanda yake wannan aiki da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Darda radiyallahu an da hadisin Uthman bin al-As da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ya shiga sallah kwata-kwata karatun ma baya iya yi, yakan samu kasawa saboda irin yanayin da yake samun kansa.
Kan bayanin da muke yi akan wadda ta yi tambaya cewa shakka yakan yawan damunta a cikin sallah, musamman wajen adadin raka'o'in da ta sallata, da muka ce wannan abu ne da shaiɗan yake haifar wa mutum a cikin sallarsa. Kuma daga cikin kaman hadisin da muka ɗauko na kissan Uthman bin Abil As da ya zo ya koka wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yanayin da ke samun kansa a cikin sallah, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi cewa ya yi isti'aza daga shaiɗan a lokacin da haka yake faruwa da shi. Ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim so uku a cikin sallah. Ya zo cewa ya tofa ta hagunsa so uku. Wanda wannan shaiɗan mai wannan aiki shine khinzabu, wanda yake zuwa mutum cikin sallah ya ruɗar masa da sallarsa, ya hana shi nutsuwa da sanin yadda wato yake gudanar da sallansa. Kuma babban magani na wannan shine mutum ya yi ƙoƙarin cewa ya dage akan raka'o'in da ya yi ɗin nan, ya samu yaƙinin cewa waɗannan raka'o'i haka suke, a kar ya dinga gina koyaushe ya shiga wato wadda zai haifar masa da waswasi a cikin sallarsa. Saboda haka wannan shine amsa akan wannan tambaya, da fatan wanda ta yi tambayan ta gamsu, wallahu ta'ala a'lam.